Duk abin da za a zo a yi, to za a yi shi ne da hasashen ya haifar da alkhairi. Da ba mu da a haife mu, ni fa gana a doron duniya haifa ta aka yi silar aure.
Amma wani zai ce ai Malam Abbas, misali mu da aka haife mu mun samu kula yadda ya dace.
Su ma waɗanda suka yi din muna fatan za su iya kula da su din.
Misali Iyayenmu suna da ƙarfin da suka iya ɗaukar mu, ba wai iya riƙe iyayenmu mata ba misali.
Su ma din za su iya riƙe iyalan nasu. Duk mai nema yana tare da samu.
Kuma ƙara
Fita fa suke su nema. Duk wanda kaga an bawa duk wanda kaga an bawa auren nan, an tabbatar zai iya fita ya nemo ya ciyar.
Tunanin yanzu a ɗora a wannan
Wanda ya riƙe mace biyu, ya riƙe 'ya'yan mace biyu, kuma kace zai kasa riƙe ta uku da 'ya'yanta, ko wanda yake da abin yi, an tantance shi, an tabbatar yana da abin yi, zai iya fita ya riƙe mata, ya riƙe 'ya'ya. Kawai tsakaninmu da su sai fatan alkhairi.
Siyasar zamani.
Shin tallafawa al'umma ne ko kuma almubazzaranci da dukiyarsu kamar yadda wasu ke zargi? A makon da muke ban kwana da shi, gwamnatin jihar Kano ta ware naira biliyan 1 da miliyan 500 don gudanar da shirin auren gata, wanda ya haifar da cece-kuce daga masu goyon baya da kuma masu suka. Gwamnati dai ta ce ta gabatar da wannan shiri ne don taimakawa marasa ƙarfi da kuma gina rayuwar matasan, yayin da 'yan adawa kuma suke jefa ayoyin tambaya akan shin wannan lokacin abin da al'ummar jihar Kano ko kuma matasa da aka yi wannan shiri don su suke buƙata kenan. Shirin Siyasar Zamani ya gayyato matashin ɗan siyasa daga jam'iyyar APC, Honorable Abbas Adam Abbas. Honorable, barka da shigowa.
Barka ka dai, Salisu.
To, ga wannan batu na shirin auren gata da gwamnatin ku ta APC ta gudanar a jihar Kano ya haifar da cece kuce, na san kai ma ka san wasu. To amma tambaya ta farko da zamu yi shine, menene dalilin da yasa kuke ganin dacewar a gabatar da wannan shirin a daidai yanzu?
To Malam Salisu, na farko dai muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala da ya ba mu dama mai girma gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf yake cika alƙawurkan da ya ɗauka wa al'ummar jihar Kano. Maganar ka ce wato dacewa ko rashin dacewa, a tawa fahimtar ko a nawa ganin, rashin dacewarsa bai wuce suka daga yan adawa ba. Amma dai Allah ya sani, kowa ya sani, mu da mu aka yaƙin neman zaɓen jam'iyyar APC, yaƙin neman zaɓen Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf tun muna jam'iyyar NNPP, kuma yana cikin alƙawurkan da yawa al'ummar jihar Kano akan mambarin siyasa, ba kuma su ce a'a ba. Kaga which means da yawa sun zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf su don irin wannan biyan buƙatar. Gwamnati ce don al'umma, ta al'ummar, kuma dole ta kare muradan da ta yi alƙawarka da su yayin yaƙin neman zaɓe. To mu a cikin tafiyar jam'iyyar APC da muke a haɗe a yanzu, da 'yan tsohuwar APC da 'yan sabuwar APC, muna alfahari da irin waɗannan cika alƙawarka da mai girma gwamnan Kano yana cikin blueprint ɗinsa. Za mu gyara harkar ilimi, za mu gyara harkar lafiya, za mu kula da magudanan ruwa, za mu yi muku auren gata. Shine muke cewa auren zaurawa, kuma ba mu muka fara ba. Idan ka ce za ka soki wani al'amari, ba mu muka fara ba. Ƙauna da irin soyayya da shi mai girma gwamna yake da ita ta raya sunar manzon Allah tun muna yaƙin neman zaɓe sallallahu alaihi wasallam muka rinka faɗa. Idan da jama'ar Kano ba sa son wannan, da tun a lokacin sai su ce mu cire shi daga cikin blueprint ɗinmu.
Daga cikin abubuwan da ya sa misali masu suka suke ganin baikin wannan abun ko suke sukar shi ma, ba wai yana cikin manufofin misali abin da aka yi yaƙin neman zaɓe da shi ba. Daidai gabar da aka gabatar da shi din, wasu na ganin cewa akwai abubuwan da suka fi buƙatar a ware musu irin wannan maƙudan kuɗaɗen, ɓangarori misali muhimman ɓangarori na rayuwar al'umma da shi suke ganin zai fi amfana gare su akan wannan shirin auren gata ɗin.
To wace gaba ake ciki yanzu?
Akwai matsaloli nan da can a wasu sassa na jihar Kano misali.
Ana magance matsalolin makarantu, ana tallafawa al'umma ta hanyoyi daban-daban, ana gyara harkokin farfaɗo da ruwan shan a jihar Kano inda babu ruwan shan shekara da shekaru tun gwamnatoci da suka wuce a baya. Yau ga sunan da ruwan sha suna faɗa, muna gani, muna ji, mun sani a jihar Kano. Ana maganar gyara makarantun da aka yi wofantar da su na science colleges da yawa na kimiyya da fasaha a jihar Kano.
Ka ce ba wannan kaɗai. A dole gwamnati tana buƙatar ta rinka balancing alƙawura kai.
Baka ganin Cewa baka ganin cewa kamata ya a ce duk waccan matsala din, saboda muhimmancin ta, ce sai an gama ganin bayan ta ba kafin a shiga?
To ai sai dai mu ce alhamdulillah a jihar Kano. Kai comparing, ka ɗauko ka sa a faifai, ka auna ka gani. Idan ka cire gwamnati biyu ta baya a jihar Kano, yanzu kanan irin ta jiya ce, Malam Salisu? Kawai dai muna kallon wannan baya wuce sukar mai suka, adawar mai adawa, zargin mai zargi, ƙiyayya mai ƙiyayya. Amma waɗanda suke fi sukar auren gatan nan su suka fara yin shi a jihar Kano.
Ko kuma kuka dora.
Abu ne mara kyau suka fara. Kawai dai ba ma kallon su face irin kallo na siyasa, adawa. Dole wanda yake tare da tsarin da ba naka ba ya ga kuma kana abin da nasara ce ko kuma ci gaba ne ga al'ummar jihar Kano, dole su soke shi, saboda dama ba sa so mu ga an kawo al'amuran da za su kawo ci gaba, zaman lafiya, kwanciyar hankali da kuma shiga al'amuran na ƙasa a jihar Kano. A to mostly idan ka ɗauko waɗanda aka yi auren gatan nan, ba fa magana ce ta mutum ya gaza ba. Akwai matakai da ake bi. Za ka iya riƙe mace, za ka iya ciyar da ita, kana da sana'ar da kake earning wani abu for a living, duk yini ka san me kake samu, za ka iya kula, an bi an tantance ka, ka tantance ka, amma maybe kawai.
Kun tabbatar an yi wannan tantancewar yadda ya dace? Dan akwai dan kishi-kishin da suke tashi cewa kamar wasu daga cikin ma fa ba masu da sana'ar da za su riƙe auren, kawai dai sun ga akwai dama ne suka cusa kai kuma aka zo aka ɗauke su aka
Ko ɗaya bana tunanin akwai wannan gaskiya. Abu ne aka yi da masu ilimi, masana abin. Ita hukumar Hisba, Allah ya saka mata da alkhairi, ita ta yi wannan ƙoƙari ta tantance da yawa. Ka san Salisu, akwai abin da ake cewa ladan gabe. Yanzu in ce Salisu su mu tafi yaƙi mu dawo, ai kana buƙatar in baka ganima. To da yawa fa wasu da aka yi wa auren gatan nan, wasu ma ire-iren waɗanda aka je aka yi harkar da su ne, ba wai dan sun gaza ko ba za su iya yi ba. A ni yanzu in ka sani auren gata sai in ce maka bana so.
To me yasa ba mu ganka
Ko wancan satin da ya wuce gwamna ba fili ya ɗauka bani ba, sai in ce ina da filaye bana son wanda ya ban. Shine abin da ake gaya wa mutane. Dole ya zamana in kana gwamnati kowa ya ji akwai inclusiveness na ƙasa, kowa ya ji ana yi da shi. Yanzu misali, yan akwati da gwamna ya ɗauko ya ba wa filallika, ai abu ne da mutane suka yi ta mamaki. Wanda ya tare maka akwati yau ka ce ka bashi kyautar fili su kutum, wanda mun sani a gwamnatocin baya ba haka ake ba. Sai dai a ce a iya junansu manyan dakarun ko advisors ko gwamnoni ko kwamishinoni ko wani abu ire-irensa ne. Amma yau ka ce ka ɗauko ɗan midiya ka bashi fili, ka ɗauko ɗan akwati ka bashi fili, ka ɗauko ɗan tsohuwar APC ka bashi fili, ya zama na cewa ka yi covering abin da ake kira inclusiveness. Kowa ya ji Ya gamsu ana yi da shi.
Ka sa kowa a ciki.
Ba wai fa dan duk mun gaza ko ba za mu iya kanmu ba da filin da auren, amma gwamnati ta ba mu kuma mun ji daɗi, mun yi appreciating. Eh, an nuna wani abu da kake yi domin ci gaban jihar Kano, kai ma an yi appreciating, an ce maka an gode. Ka san duk wanda bai iya gode wa mutum ba fito ba zai gode wa Allah ba. Shine matsalar da muke samu da waɗancan 'yan adawar tamu. Su mutumin ma da ake tare ba za su iya ce masa sun gode ba, ko mutumin da ya ba su gudunmuwa ba za su ce masa eh mun haɗu ƙarfi da ƙarfe kamar yadda muka yi a zaɓen 2023 mu ce maka a duk mun gode wa juna ba. A'a, su ba ma su gode wa mutum ba, balantana kuma su ce wa Allah mun gode maka bisa ni'imar da kai mana, ka ba mu gwamna, ka ba mu sanatoci guda biyu, ka ba mu 'yan majalisu, to Allah mun gode maka, bari mu haɗu mu kula da waɗannan 'ya'yan namu. Amma daga jagoransu sama sama fa ake samun barrantawa ko cin fuska ko juzguna wa juna.
Yanzu mu sauka daga ɓangaren misali 'yan adawa kaɗai. Akwai cece kuce ko kuma misali ayoyin tambayar dai akan daga bangarori da dama. To wasu waɗannan da aka yi wa auren, kamar yadda na gaya ma, akwai wancan batu na tunanin cewa sun kasa ne, saboda wani aka hira da shi zaka ji ya ce ai ya daɗe yana so ya yi bai samu dama ba.
Ya daɗe yana so ya yi, bai haɗa kuɗin lefe ba.
Aha, barin kai ka.
Kana ji?
Barin kai ka. Ƙorafin da suke
Lefe yake kallowa ko kuma kayan ɗakin da zai aiwa ita amaryar gidansu ba su da shi, ba su da ƙarfin. Shi kuma yana da abin da zai ci da ita ya shayar da ita. Salisu, kawai kai sai ka ɗauko dala da gammo ka ɗora kanka.
Menene makomar misali?
Dala ba gammo?
Menene makomar auren da za a yi a gaba misali, tunda da shi kaɗai ya saba yana rayuwa, yanzu kuma an karu? Kuma za a ci gaba da karuwa.
Ban fahimce ka ba. Za a raya sunan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma na gaya maka, Yana da abin da zai ci da ita, ya shayar da ita.
Duk kun tabbatar waɗanda aka yi wa auren nan
Duk process ɗin da aka bi an yi screening, an tabbatar kowa da sana'arsa da zai iya riƙe mata. Kuma bayan haka ma gwamnan ya zo ya ƙara musu wani abu a matsayin additional tallafi, ko ka ƙara jari a cikin abin da kake yi na yau da kullum. Haba Salisu, mostly idan ka kalli cases ɗin auren gatan nan, wasu daga gidan iyayen matan ne, kayan ɗakin da za a yi musu ne babu.
To mu kalli wannan gazawar daga ɓangaren shi wanda misali aka yi auren da wadda aka aurar. Matsala ce ta tattalin arziki.
Ta ina kenan? Wanda ba shi da abin da zai yi wa 'yarsa kayan ɗaki, ka rage masa ciyarwar mutum ɗaya, ka ɗauko sa ka kawo masa gurin wanda zai iya.
Tattalin arziki na ne bai kai ba. Abin nufi, tattalin arziki na ne bai kai ba, shi yasa na kasa yi ko kuma nake samun tsaiko a hanyar yi. Wasu na cewa me yasa gwamnati ba za ta zuba wannan kuɗin a ɓangaren da za a bunƙasa wannan tattalin arzikin ba, yadda zai zama na cewa wanda ma ya kasa ya zo ya iya kasa.
To wai bayan bunƙasa tattalin arziki yau wanda jihar Kano take a yanzu, ko ba kwa bibiyar statistic ɗin abubuwan da ake samu na increment a harkar tattalin arzikin ne, Malam Salisu? Ka duba yawan matasan da ake ta samawa ƙofofin ayyukan yi, ba ga ɓangaren shi gwamna kaɗai ba, da 'yan majalisunmu da sanatocinmu. Yanzu mu tafi kudancin Kano. Idan kana maganar faɗaɗa tattalin arziki, akwai aiki na harkar noman rani da Distinguished Senator Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila Wafar ya kawo, wanda shi kaɗai ya isa ya riƙe tattalin arzikin kudancin Kano. Ba gwamna aka rage wa aiki ba? Ka duba yadda gwamna yake shiga al'amuran mutanen jihar Kano ta hanyar samar da empowerment, waɗannan institute na skills acquisition da ake horar da matasa, ana ba su sana'a, different cluster, group group. Duk ba harka ce ta faɗa tattalin arziki ba? Ko wanda aka ba shi fili ya sai da filin ya ƙara a jarinsa, ba tattalin arziki ya ɗaga ba? Da ka ma samu irin wani buɗuwar tattalin arzikin? Ai duk buɗuwar tattalin arziki ce. Yanzu misali ni ka bani fili, idan na tabbatar ban da jarin da ya kai na abin da ka bani, sai in siyar in yi kasuwa. Ko wanda ka ba babur ya san ba shi da abin da ya kai na babur din a harkar kasuwa, sai ya siyar ya ƙara a kasuwa.
Yanzu a taƙaice kana so ka ce tattalin arziki a jihar Kano ya bunƙasa?
Gaskiya sai godiya.
Duk da dai mu ba hukumar ƙididdiga ba ne.
Amma dai wannan ma ya kamata ku ɗan yi bincike da nazari Akai.
a kai. Za ka iya bawa bunƙasa tattalin arzikin jihar Kano ta ɓangaren samar da ayyukan yi wa misali matasa da sauran al'umma ma da duka abin ya shafa? Maki nawa za ka iya bayarwa daga 1 zuwa 10?
Daga 1 zuwa 10, zan ba gwamnatin jihar Kano maki 8. Bin ma saboda kada ka ce komai ɗan adam ne, bai cika 100% ba. Amma dai compared to abin da na san muna da shi a blueprint ɗin gwamnatin mai girma gwamna Alhaji Engineer Excellency Abba Kabir Yusuf, to a kan manufofin da aka tsara ake tafiya.
Kuma suna haifar da ɗa mai ido.
Alhamdulillahi, mai kyau ma kuwa. Ka duba haga, just of recent nake gani kwanan nan, makarantun kimiyya da fasaha, jami'o'in Kano, su ma an musu ƙarin albashi a matakin jiha, na jiha kenan, da jami'ar Wudil da Northwest University. Duk ba harkoki ne na buɗe yau tattalin arzikin jihar Kano ba?
Wasu na cewa wannan abun ma duk ana yin shi ne saboda kawai gwamnati ta samu farin jini misali. Za ka iya cewa kan haka?
To Salisu, laifi ne kai dan ka nema kanka farin jini? Ai siyasa ake, ba kuwa dai ƙuri'a ake so ba a zaɓe ni a dangwala mun. To dai dan jam'iyya ko dan ɗan takara ya fito da hanyar da al'umma za su so shi, laifi ne? Su 'yan adawar ba fito da hanyar da za a ƙi mu suke ba? Duk adawar ba suna yi ba ne dan a ƙi mu? Kai kuma dan ka gyara ko ka kawo hanyar ci gaba da talaka na ƙasa zai amfana, ya ji ana yi da shi, ya ƙara samun ƙarsashi, ko ya ji ya gamsu tafiyar ka tasa ce, laifi ne? Ai ta ce siyasar gwamnati ce don al'umma. To al'ummar nan su ji eh, tasu ce, su suka zaɓe ta, kuma ta kai su ƙara zaɓar ta gobe.
Yanzu mu koma kan tsarin yadda aka ba aka gabatar da wancan aure, duk da dai ka ce an yi bincike, an tantance da sauransu.
Akwai kwamitoci daban-daban na ka'idan cewa tantancewa da sanin eh, kun kai ma a yi muku auren.
Akwai mutanen da a cikinsu zaka ga ga sunan sun bayyana, ana ta hira da su, wani yana da iyalin kafin ya shiga wannan auren. Shin dama tsarin ya ba da dama ne ko da kana da iyali ka ƙara shiga?
Ni fa yanzu dan jam'iyyar APC ne.
Ko kuma na farko ne ake so kawai a cicciɓa? Ya tsarin naku yake?
Kowa an buɗe dama.
Har da mai aure, misali mai mata uku.
Har da mai aure.
Ya ƙarasa.
To wanda
Shi wannan a iya cewa misali yana da buƙatar a masa wannan ɗin.
To wanda ya riƙe mata uku zai kasa riƙe ta huɗu ne? Kuma misali ni yanzu da na zo na yi wa jam'iyyar, nake cikin jam'iyyar ko nake mata wahala, ina da mata biyu, ina son a yi min ta uku, sai na ce ni ma gashi na samu adashin gata, mai girma gwamna zai mun ta uku, sai in ce ba na so? Malam Salisu, ai shine roman demokradiyyar kowa. A to yanzu idan ka ware mai na biyu, mai mata biyu, ka ce ba za ka yi masa ta uku ba, shi kuma yana so ya ta uku, ka ce ba za ka shiga al'amuransa ba, ka yi balansin kenan tsakanin mai mace wanda yake son ta ɗaya da ta biyu. Ai shine aka ce amfanin ilimi aiki da shi. Kowa da ya zo ya shiga harkar ka, kai ma ka shiga harkarsa. Shi yasa muke yaba wa jagoranmu na jam'iyyar APC, iyayen gidanmu. Yanzu Salisu, bari in gaya maka wani abu ɗaya. Ɗaya daga cikin mandate ɗin da nake ga mu matasa ya kamata mu sa a cikin zukatanmu, ire-irenmu. Alhamdulillah, na gama just of recent, ba a dai kwana biyu ba, shi ma guda cikin abokanmu daga jan jam'iyyar adawar Warkal, ɗan takarar majalisar jiha a Gwale, ya fito yana wayar da matasansa hankali. Ba za ta yi arabo ka da inda kake da wanda zai taimake ka ba, ka zo kuma jiran tsammani wanda kuma kai baka san mawaye kai a gurinsa ba. Tsarin fa na fara kafin haɗu da Distinguished Senator Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila. Dole kai aligning kanka, ka haɗa kanka da mutumin da zai taimake ka, ya taimaki ci gaban ka, ya taimaki ci gaban al'ummar ka. Shine abin da muke ta cewa Kano First ɗin, Kano First ɗin. Misali yanzu mu mun san jagororin mu, iyayen gidanmu na siyasa, kullum a jam'iyyar APC burinsu idan su sun yi gaba, to na ƙasa mu ma mu zo mu yi gaba.
Honorable Abbas, akwai zarge-zarge da dama akan cewa misali gwamnati ta sha alkawarin cewa za ta yi wani abu, misali ta zo ta gaza yi, duk da dai ba a bibiya an ji menene dalilin da ya sa ba ta yi din ba. Ta yaya za ku tabbatar da cewa duk abin da gwamnatin nan ta ce za ta yi, misali kan wannan batun auren gata din, ta ce za ta bi misali amaran ta ba su jari, su ma mazajen a ba su wani abu wanda zai taimaka su riƙe misali matan nasu na tsawon wani lokaci, ta yaya za ku tabbatar da cewa wannan abun an yi shi?
Ban fahimce ka ba.
Ta yaya za ku tabbatar da cewa wannan
Mu da muke tare da jam'iyyar APC ko su masu sukar abin?
A ku da kuke cikin jam'iyyar APC.
To alhamdulillahi, za mu ce sai godiya ga Allah. Mu dai mun sani alƙawarukan da shi mai girma gwamna yake yi ko ya yi wa al'ummar jihar Kano, daidai gwargwado, kowanne daki-daki, gaba-gaba, ana yin ƙoƙari wajen sauke nauyi da shi da muƙarrabansa da makusanta gwamnati da duk waɗanda alhakin ya sauka a kansu, a wuyansu. Kaga ni bana cikin kwamitocin da suke wanzarwar harkar auren gatar, amma akwai kwamitoci wanda ita hukumar Hisba da suke sa ido kuma suke bibiya, suke tabbatarwa duk abin da aka yi an yi. Ai baka ji an ce wancan da aka yi an bar baya da ƙura ba.
Yanzu kai wani tabbaci zaka ba?
Ai baka ji wancan da aka yi an ce an bar baya da ƙura ba, tunda har yanzu ba wanda ya fito gidan talabijin ko rediyo a waɗancan da aka yi na farko a gwamnatin nan su ce akwai wani alƙawari da aka yi musu ba a cika ba. Sai dai jinkiri ko tantancewa. Duk abin da ka gwamnati ta yi, to akwai dalili, mataki ne na tantancewa ko tabbatarwa ma da cewa abin da za a yi maka ma ka amfana bisa yadda take so. Ita gwamnati kullum abin da take so, idan ka amfana kai ma ka amfanar. Ba wai ta zamana cewa za ta yi maka abu ne kawai tafi sa haka kawai ba, an yi hoto ko an yi midiya ya wuce. A'a, ya zamana cewa kai ma akwai impact da gaba wannan abin da ta maka za a samu wasu silar waɗannan abubuwan su zo su faɗi irin ci gaba ko nasarar da aka samu. Shine kullum tunanin gwamnati. Idan kaga ta ɗan dakata ko ta jinkirta wajen yin wani abu, to nazari take ta yi ta yaya za ta iya yin sa bisa daidai kuma tafarkin da za a ce an yi shi an yi nasara.
Yanzu Abbas, idan misali nan gaba Allah ya kaddara muka haɗu da kai nan da shekara 5, wani tabbaci a yanzu zaka ba wa al'umma cewa wannan auren gatan da aka yi a yanzu haka a daidai wannan gabar zai amfani al'umma?
To babu wanda ya san gobe sai Allah. Ba mu sani ba za mu kai shekara 5 ɗin gaba ko ba za mu kai ta ba, Allah masani. Amma mu dai tabbacin da muke da fatan da muke da shi sanadiyar wannan auren gata, ya zamana an samu yara zuri'a mai albarka a jihar Kano, mahaddatan Alkur'ani, an raya sunar manzon Allah, sannan kuma an samu zamantakewar auren ta ɗore bisa tafarkin soyayya da ƙauna. Mostly za ga waɗanda ake auren gatan nan suna son waɗanda suka aura, su ma suna son su.
Ka san akwai ƙorafi da ake yawan samu daga ɓangarori daban-daban, wannan ba ma iya matakin jihar Kano ba. Kuma jihar Kano tana ɗaya daga cikin jihohin da ake wannan ƙorafin a kansu. Ana zargin iyaye da haihuwar yara da yawa su kasa lura da su, su kasa ba su tarbiyya, wanda hakan yake zama matsala. Akwai rahoto a baya-bayan nan, ba zan iya tuna ainihin yadda adadin yake ba, amma jihar Kano tana daga cikin gaba-gaba na jihar da tafi kowace yawan yaran da ba sa zuwa makaranta a yankin Arewa.
To, wannan wani abu ne da za mu ce
Ba ka ganin za a iya samun wata alaƙa tsakanin wannan?
Gaskiya ko kaɗan bana gani. A wannan gabar ma ka tuno min da wani abu. Na gani kwanan nan ina bibiyar wata jarida a nan jihar Kano da take wallafa al'amuranta. Kai ma wata ka zo ka gani. Hukumar ita mai taimakawa gwamna kan harkokin ilimin mata, Hafsat Adahama, nake gani sun mai da yara makaranta akalla 10,000 ne, something like that. Wannan ba nasara ba ce? A Kano ka ce ba a zuwa makaranta? To, ba mu wannan ba mu sani ba ko rahotanni ne na 'yan adawa ko makiya gwamnatin jihar Kano ko makiya Kano.
Ne na da kamfanoni haka misali suke fitar da irin wannan.
To, cibiyoyin nawa ne suke Cibiyoyin nawa ne suke wa 'yan adawa aiki?
jam'iyyun adawa ba.
Malam Salisu, mu dai abin da muka sani, duk abin da za a zo a yi, to za a yi shi ne da hasashen ya haifar da alkhairi. Da ba mu da a haife mu, ni fa gana a doron duniya, haifa ta aka yi silar aure.
Amma wani zai ce ai Malam Abbas, misali mu da aka haife mu an samu mun samu kula yadda ya dace.
Su ma waɗanda suka yi din muna fatan za su iya kula da su din.
Misali Iyayenmu suna da ƙarfin da suka iya ɗaukar mu, ba wai iya riƙe iyayenmu mata ba misali.
Su ma din za su iya riƙe iyalan nasu. Duk mai nema yana tare da samu.
Kuma ƙara
Fita fa suke su nema. Duk wanda kaga an bawa duk wanda kaga an bawa auren nan, an tabbatar zai iya fita ya nemo ya ciyar.
yanzu a ɗora a wannan
Wanda ya riƙe mace biyu, ya riƙe 'ya'yan mace biyu, kuma ka ce zai kasa riƙe ta uku da 'ya'yanta, ko wanda yake da abin yi, an tantance shi, an tabbatar yana da abin yi, zai iya fita ya riƙe mata, ya riƙe 'ya'ya. Kawai tsakaninmu da su sai fatan alkhairi.
Yanzu idan ka kalli yadda ma abubuwan misali suke tafiya a ƙasar ma baki ɗaya, ana samun durƙushewa tattalin arziki, masana'antu suna rufewa, kasuwa ana samun ja baya da dai sauransu, abubuwa makamanta haka, aikin yi yana wahalar samu. Shi me zaka iya cewa kan wannan? Ba zai zama wata matsala ba ga shi wannan hasashen da kuke na cewa wanda ya riƙe kaza misali zai iya ji da kaza?
To, kullum dai babu abin da muke wa ita ƙasar mu Najeriya sai addu'a da fatan komai ya tafi bisa daidai. Idan ka kalli mandate ɗin shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a yadda muke a yanzu, ai akwai al'amuran farfaɗo da tattalin arziki da yawa, hanyoyi da yawa.
Kamar wanne da wanne?
An zo an yi investing a harkar tallafawa harkar amfani da gas ɗin nan a motoci. Gwamnati ta yi investing da yawa. Idan CNG da yawa, idan harkar sana'ar ka ta abin hawa ce, a daidai sahu ko mota, wasu duk sun koma shi. Sauƙi aka sama wa talaka domin ya ji shi ma zai iya ko ya samu sauƙi.
Kan batun CNG ɗin nan ma fa akwai korafin cewa kamar cibiyoyin da ake wannan abin sun yi kaɗan, musamman a nan.
To, ba gashi nan yanzu ake shigo ake ta faɗaɗa su ba al'amuran a jihar Kano da jihohin arewa muna gani. Ai abu ne da ya zo sabo, dole sai a hankali a hankali zai faɗa. Wasu ma har yanzu ba su gama karɓarsa ba. Amma ina so in gaya maka duk waɗannan irin policies ɗin suna cikin al'amuran da shugaban ƙasa yake ta bullowa da hanyoyi daban-daban, kamar harkar ilimi. Gashi nan, dan ana so 'yan talaka su je karatu a Najeriya, Malam Salisu, hukuma aka samar fa guda da take tallafa wa yara da bashin zuwa makaranta su karatu. So ake kowa ya ji zai iya, kowa ya ji ana yi da shi. In kana batun dan wani ya je makaranta, kai ma mu da muke 'yan talaka gashi ana samun mana da hanyoyi.
So a taƙaice dai kana so
Akwai gaɓoɓi da hanyoyi da gwamnati tana kallon population ɗin da take da su, tana ga me za ta iya magance musu na matsalolin da suke da su.
A taƙaice dai kana so ka ce
Kuma gwamnatin shugaban ƙasa Tinubu, Bola Ahmed Tinubu.
Yanzu misali kana so ka ce misali irin matakan da gwamnati take ɗauka na kawo ƙarshen talauci, kamar yadda kake cewa yanzu, da samar da ayyukan yi da sauransu, zai zama kamar gada mai kyau ga shi wannan tsarin da gwamnatin Kano ta yi, musamman kan wannan zargin da ake na cewa Tattalin arziki
Haka muke fata. Ita ma gwamnatin Kano ba gashi na tana ta gyaggyara yadda za ta farfaɗo tattalin arziki ba. Ga makarantar skill acquisition ɗin can da aka manta da ita tun fil azalma ta Dangote, yanzu haka an farfaɗo da ita.
Yanzu haka tana aiki.
Ga su nan da dama ire-iren su ana ta bubbuɗewa. Za ka ga can wacce harkar masu harkar noman rani, gwamnatin Kano ita ma ta zo ta ƙara shiga ciki tana ta yi. Masu kowa so ake ya ji nan Jiharsa ce, zai zauna a nan. Da yawa mun sani mutane sukan bar Kano, musamman mu a kudancin Kano, su tafi kudancin Kano domin noma. Kuma mu muka fi kowa damar yin noman ranar saboda muna da land, muna da ruwa, amma a gyara shi ko a zo a shiga al'amuran. Allah ya kawo Distinguished Senator Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, ya zo ya shiga wannan al'amari ta hanyar shi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu. Ma ce policies ɗin Tinubu mu ba su da amfani a gare mu? Gashi da yawa idan ka kalli dubunnan mutanen da za su bar yawon barin Kano ko ana kashe su a wasu guraren sanadiyar wannan da yawa. Gwamna shi ma recently ya zo ya ƙara cewa zai shiga harkar, ya shiga ma harkar noman ranar nan shi ma still. Ka duba irin yawan mutanen da aka ba wa injinan ban ruwa, fiye da mutum 10,000 da za su amfana daga harkar wannan tubewells ɗin da injinan ban ruwa a gonaki. Duk ba hanyoyin da za a faɗaɗa domin mutane idan suna haifa su iya riƙewa ba, Malam Salisu?
A yanzu an tabbatar wannan duk abubuwan da ka lissafa na tsare
Wannan ko gobe ku sa mota ku tafi kudancin Kano, ku fara bin yawon kuturin nawa ku yi kuji.
To banda kudancin Kano fa, misali sauran
Da yawa duk gashi nan, kowace ana kallon me tafi buƙata. Yanzu ka kalli arewacin Kanan, yadda su Distinguished Senator Barau suke ta yi shiga, yadda su wannan suke, Abba Bichi suke ta yi a jihar Kano. Ba magana ce ta wai ɗaiɗaikun jama'a ba, magana ake ta Kano First ɗin nan da kowa ya zo ya shiga ciki. Matasa suka zo, masu ilimi suke ta kawo tunani da sababbin hanyoyi da dabaru da za a zo a farfaɗo da al'amuran jihar Kano, a tafi da tattalin arzikin Kano bisa tafarkin daidai. Duk abin da gwamnati ta yi tana da tunani. Ai kafin ta duba sai ta ga meye side effect ɗinsa, meye illar da zai iya haifarwa, an magance, sannan sai a zo a aiwatar da duk abin da ga aiwatar, Malam Salisu.
To yanzu Honorable Abbas Adam Abbas, wani sako kake da shi a dunkule a gaba ta ƙarshe ga masu ganin baikin wannan shiri da gwamnati ta yi a daidai wannan lokaci?
Sako da nake da shi a dunkule, masu ganin baikin irin waɗannan ayyuka su sani cewa mandate ɗin jam'iyyar APC, mandate ɗin gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf da dukkan waɗanda suke jam'iyyar, blueprint ɗin da al'amuran al'umma, blueprint ɗin da jam'iyyar ta yi wa al'umma alƙawarka a kai, shi mai girma gwamna su yake cikawa. Al'amuran da duk aka ga gwamnatin Kano tana yi, al'amura ne da al'umma suka gamsu tun a yaƙin neman zaɓe. Da aka je aka hawa man baɗi, ba su ce ba sa so ba. So tsakaninsu da gwamnatin Kano bai wuci a rinƙa mata addu'a da fatan alkhairi ba. Abin da yake na kuskure, Allah ya gyara mana. Amma ya ci a ce an kawo ma gabar da jama'a za su kau da kansu akan irin wannan zazzafar adawa ko mummunar adawa. Kana gani kai ka san daidai ne ko abu ne na ci gaba, amma ka rinka sukar saboda wata adawa ko ƙiyayya. An wuce wannan gabar ni a tawa tunanin, musamman matasa ire-iren mu. Duk abin da ka san abin da zai kawo al'ummar ka ci gaba, ya kore musu barna, domin duk masu idan ka kalla ɗayan biyu ne, ko a janyo alkhairi ko a kore barna. Kuma a cikin wannan auren akwai duk biyun nan a ciki. Ta wani ɓangaren an kore barna, ta wani ɓangaren an janyo alkhairi. To ni saƙona bai wuci wannan ba. Muna roƙon kullum Allah ya zauna da jihar Kano lafiya yadda take a zaunen lafiya a yanzu. Allah ya kawo mana ci gaba ta ƙofofi daban-daban, ta hanyoyi daban-daban. Allah ya taimaki gwamnatin Alhaji Abba Kabir Yusuf. Allah ya taimaki duk 'yan majalisunmu na tarayya da sanatocinmu da na jihohi. Duk Allah ya riko da hannayenmu wajen sauke nauyin da Allah ya ɗora musu na al'ummar jihar Kano a wuyansu. Allah ya taimaki gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ya dafa mata, ya shiga al'amuransa. Dukkanin kuma kurakuranmu na ajizanci na ɗan adam, Allah ya gyara mana. Wannan shine saƙona na ƙarshe.
To a taƙaice dai nan gaba kar mu mamaki idan muka ga Honorable Abbas Adam Abbas a cikin auren gata shi ma ya shiga.
A kar kai mamaki.
Roman demokradiyya.
Kar kai mamaki, Malam Salisu. Gashi ma recently na gaya maka mun dangwali roman demokradiyya, ka ga mu a gurin karɓar filaye.
A wancan din shi ma ana jira.
To kar kai mamaki, kar kai mamaki next auren gata in cike fam.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Thank you so much, ina godiya ƙwarai da gaske.
To masu bibiyar DW Hausa, yadda ta kaya a shirin siyasar zamani kenan, inda muka kalli batun shirin auren gata da gwamnatin jihar Kano ta ware a makudan kuɗaɗe akalla naira biliyan 1 da miliyan 500 wajen gudanar da wannan shiri, duk da dai ya fuskanci suka daga bangarori daban-daban. A madadin Nasir Abdullahi Umar, Usman Ma'azu, Sadiq Muhammad Fage da Maimuna Hadi Ibrahim, ni Salisu Ado Suleiman a madadin kuma Yahaya Usaini nake mana fatan za mu ci gaba da kasancewa lafiya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.